A sa tufafi cikakke a je makaranta. To ta yaya wani zai zo ɗan gurguzu ya zo kuma ba ma guje ko ya zo ya buɗe makaranta, sannan kai ka ɗauki 'ya'yanka kai su ba a sa hijabi, kuma ka ce a gaban Allah wai kana so ka tsira, har kana cewa ana maganan samun rahama Allah kana sa rai bayan ka yi batali da umarninsa. To da ma kai batali da umarnin kai kaɗai, a'a, zuri'anka ma ka ɗora su akan reni ga Allah da kuma munafunci ga addini. Tunda da safe za su tafi da skirt ko rabin ƙauri a fili, skirt shikenan, daga shi sai fan da ke jikinsu. Mai ɗan imani za ta sanya mai skinta zuwa cinyan shi ma ya ƙara fito da zahirin jikinta. Ga ɗan hannun riga iya wato iya rabin sa irin zira'i ko, to komai ya fito a jikin. Sannan kuma an jima za ta je islamiyya kuma ta sa dogon hijabi da mai da niƙabi. Kaga zallan munafunci kenan. Wato ana muta Allah da wato shaidan da safe, Allah da yamma ko. Sannan kuma in ta fara munafuntanka an jima ta fara gaya maka ƙarya, ta tafi jami'a, ta tafi gidan wani tana kwana, ka ce ta yaudare ka. Waye koya mata munafunci? Kai ka koya mata munafunci. Ka manta umarnin Allah da ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ba Allah ya ce ka ƙetar da kanka da iyalanka daga shiga wuta ba? Za a gaya ma Allah ta je koyon boko ne yasa bata sa kaya ba, bata rufe jikinta ba. Kaga wannan shine halaka da ke jefa kanka da zuri'anka gaba ɗaya. To da yawa daga cikin wannan sifa yayi yawa a cikin musulman yau. Allah dai Ubangiji ya shirar da mu gaba ɗaya. To dole ne mu gane sitarta jiki wajibi ne ga ɗiya mace, regardless of her age. Ba wai a ce shekaranta kaza shekara ko shekaranta nawa ne, an ce ta sa hijabi in za ta fita. Wannan shine umarnin Allah. Ba a ce sai ta yi aure ba, ba a ce sai ta balaga ba, ba a'a, an ce ta sa hijabi in za ta fita. Wannan shine umarnin Allah. In kuma kai umarninka za ka bi ka bi kanka, za ka yi nadama tun a duniya ko za ka haifi yaran da ba za ka taɓa amfana da su ba. Za ka haifi 'ya'yan da za su zama ka bala'i a gaban Allah saboda kai ka tozartar da amanansu da sunan ilimin zamani, kana kai su makarantun da ba a sa kaya. Dole ne sai mun tuba daga wannan miyagun ɗabi'u da musulman yau suka shiga. Wanda ko waɗanda ba musulmi ba, inda sun san cewa makarantunmu da ake sa tufafi cikakke za su samu abin da suke so na ilimin zamani, wallahi za su kai su. To dole ne mu dawo cikin hayyacinmu. Ilimin boko daban, fitsara daban. Ba inda boko ya ce a zan fitsararre, ba inda boko ya ce a zan fitsararre. Duk manya-manyan waɗanda suka ƙirƙiro kimiyya da fasaha na duniya, dukkansu in ka je ka biye su, ko za a kawo maka hotonsu ko suwar, za a gan cikin kamala da tufafi suke. Cikin kamala da tufafi suke. To amma musulmi me yasa ya batali da umarnin Allah akan 'ya'yan shi? Jiya nake kallon wani a wannan wani abu ne, Trump, shugaban America, wani ɗan ƙaramin yaron shi, wasiyan da yake masa, yake kullum nake tana masa, na gaya maka ka riƙe abubuwan nan guda huɗun ka girma, a gaban kowa ba, shugaban ƙasa, badda shan ƙwaya, badda shan giya, badda smoking, badda shan hayaƙi. Shugaban ƙasa ya kaya mai Trump fa ta gaya ma ɗan shi. Domin sun hanyar cin nasara shine ka zama mutum cikakke. To amma sai ga wani musulmi a yau wai ya je kai shi irin ilimin zamani, yayin shi za su wai ba a sa tufafin. Wai kuma ya tura yaran ya kai su haka. Allah ya tsare mu. To lallai yana daga cikin haƙƙin yara, wato a koya musu kunyawar rufe jiki tun suna ƙanana. Idan ko ba a yi haka ba, za su taso da rashin kunya da rashin sanin kiman jikinsu. A ko ina za su iya ba da jikinsu. Kuma wannan shine ya yawaita zinace-zinace da bala'i da ake ciki a yau. Ina fata an fahimci wannan. To dole ne mu kasance muna tarbiyyantar da 'ya'yanmu mata akan sanya hijabi. Wurin da ya halatta ke kake sa hijabi, wurin ne ita ma yare ba rasa hijabi. Mun gane? Inda ya halatta ki bayyanar da rashin hijabi, to shine yakki ma zai halatta bayyanar. Yaushe? Wuraren nan da Allah ta'ala ya bayane cewa wala yubdina zinatahunna illa au ɗin nan, wannan na suratul Nur. To su ne kadai wuraren ya halatta yakki ta bayyana ba hijabi. Amma kawai ta sa kawa, ta sa blouse mai kyau, ta yi dinki mai kyau, a ki dan fita ake karamar yare, ga kai an yi mashi kitso, an sa an nade shi nan, an yi kwalliya. A ai yau sallah naira ɗaya, ta sa hijabi. In ta je wurin za ta bayyana kwalliyan, ƴan uwanki ne a wurin gaba ɗaya.
Amma matuƙar wurin da za a samu waɗanda ba maharramanta ba, kake cewa yarinya ce fa, wannan rashin kunya da taso da shi da ta fara da shi, da shi za ta tashi, da shi za ta tashi. Da haka yana ga cin haƙƙi mai girma, muna ƙara maimaitawa, dole ne mu tarbiyyar ƴaƴanmu mata akan sanya hijabi tun a matakin shekarunsu na farko a rayuwarsu. Ina fata an fahimci wannan. To yana daga cikin wato haƙƙin ƴaƴanmu wato akan mu shine ƴaƴanmu su zanto cewa abun koyi mai kyau, wato mu mu zanto abun koyi mai kyau ga ƴaƴanmu. Shine haƙƙinsu na 14 kenan, shine ya zanto cewa suna kwaikwayon alkhairi, nagarta, kyawun halaye da ɗabi'u, san ibada da kyawun ibada da kusanci zuwa ga Allah da tsoron Allah a wurinmu. Mu zanto mu ne madubin dubawa ga 'ya'yanmu. A wurin 'ya'yanmu a wurinmu suke koyon komai na alkhairi ta duniya da ta lahira. Dole ne yana ga cin haƙƙin 'ya'yanmu ya zanto sun taso da suka taso sun gan mu kuma akan turba mai kyau. Duk yanda kake wurin saɓon Allah, in ka haifi yaro ɗaya to ka daina, ko kuma ka rinka rufewa kada ka bari ya sani. A yau iyaye da yawa suna lalata tare da 'ya'yansu.